To wa fakkul asir, fakkul asir shine yanta wanda aka kama prisoner. Duk wanda aka kama, to in wani sun je sun yi fansan shi, ya faɗi kan al'umma. Amma in an bar shi ba tare da an je an yi fansan shi ba, to duka al'umma tana da laifi. Kun ga yanzu duk mutanen nan da ake kamawa a yi garkuwa da su, wasu har su mutu, in ba a yi fansan su ba, duka al'umma tana da laifi. Farkon wanda ke laifi su ne shugabanni, domin ya kamata in har baka iya kare mutum, an baka mulki don ka kare dukiyar mutum da jinin shi, baka iya karewa, to ya zama wajibi kai ne za ka yi fansan shi, kuma ba za ka bar shi shi da wahalan fansan kanshi ba. Haka nan al'umma ba za ta ba su da wahalan fansan kansu ba. Ya kamata a tattaru a ga an yi fansan wa'annan mutane da aka kakkama. A wajibi ne akan al'umma. In ba haka ba, to duka al'umman nan tana da laifi. Allah ya tsare. Su kuma masu kamawa dai a wannan suna cikin al'umma, tunda su ma musulmai ne, suna kiran kansu musulmai, kuma suna sallah ma, suna son zuwa hajji da sauransu. Bai kamata su dinga kama musulmai suna azabtar da su, suna karɓan kuɗi, wannan kuɗin datti, kuɗin haramun, kuma bai iya warkan musu da matsalar da suke da shi. Saboda haka muna gargaɗi da mutanen da ke daji da suke kama mutane suna garkuwa da su, wannan ba hanya bace, ba ɗabi'a bace ta ƙwarai. Su bar wannan hanya. In suna da wani koke, to alhamdulillah, yanzu an samu sauyi, an samu sauyi na gwamnati wadda yake muna fata ta yi saurare. Mun ga a ƙasar Niger, gwamnan Niger ya fito ya ce zai zauna da makiyaya na daji da masu ɗaukan bindiga da wanda ba su ɗaukan bindiga, zai zauna ya yi sulhu da su, na ɗaya. Na biyu kuma ya musu ministry, Ministry of Pastoral and Nomadic Affairs, ma'ana kenan da su kansu da kuma shanu. Wannan muke ta kira federal ta yi, da ta yi shi da insha Allahu da yanzu ba wani magana. To amma na yi farin ciki da yake kuma an saka Minister of Defense wa gwamnan Jigawa na da Badaru, domin yana da misali, muka yi conference a nan Arewa House, an ce cikin jihar Arewa ba gwamnan da ya san yadda ya kamata a taimaka a samu zaman lafiya kamar shi, domin a Jigawa State ba a banditry, ba a wannan abubuwa, domin ya san yadda ya tafiyar da su, ya kare musu haƙƙi, ya yi musu abubuwan da ya kamata a yi musu. Saboda haka su ne ke hanawa in wani baƙo ya zo yana so ya kawo fitina, su ke hanawa. To haka in an bi ƙasashe gaba ɗaya, muna fata Niger State Allah ya bata nasara, ya bata nasara a sha wannan matsala. Muna fata ma Zamfara ta ɗauki sahu, da Sokoto da Kebbi da Katsina. Wannan karo, wannan sulhun da za a yi ba sulhu ba ne na baki na 'yan jaridu, a'a, sulhu ne na a yi ministry, state ta yi, kuma muna fata federal ma ta yi, wanda yake in wani na da ƙorafi, domin wani yana tafiya da shanun shi kawai za a biya kame, ya rasa wurin wa zai je. Amma yanzu suna da ministry, kawai sai ka je kwamishina, kwamishina na ganin gwamna kai tsaye, in kuma minista ne, minista na ganin president kai tsaye, kuma kwamishina zai iya zuwa kowane barikin soja ya ce ina wane, kwamishina dan da sunan gwamnati zai zo. Saboda haka wannan hanya ce, babba hanya ta aka ɗauko. Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya dawo muna da zaman lafiya cikin ƙasar nan. Yawa, to fakkul.